Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan sabon labari namu mai suna A Zatona. Littafin da marubuciya Jidda Lawals ta rubuta, wanda zan fara kawo muku shi yanzu yanzu a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya, bayan dogon lokaci da muka ɗauka ba tare da mun kawo muku wani sabon labari a wannan channel ɗin ba. Wanda kuma muke fatan wannan littafi mai suna A Zatona zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku a koda yaushe, kamar yadda sauran littattafan namu suka saba. Kada dai ku manta, ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Tare da kuma da jaddada muku cewa kada ku manta da danna wannan channel tamu mai suna Duniyar Hausa Novel subscribe. Waɗanda ba su danna mana subscribe ba sai su gaggawa danna mana tare da alamar ƙararrawa. Waɗanda kuma suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, sai su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. A Zatona kashi na ɗaya. Ƙara ne ya ziyarci kunne na kenan lokacin da na danna lambar wayar ƙawata Janan. Bata ɗauka nan take ba, sai da ya ƙara kamar sau biyar kafin ta ɗauka. Haƙuri na ya gama ƙarewa, saboda haka tana ɗagawa ban bari ko sallama ta yi ba. Na tare ta da, "Wai dallacen malama, me kika tsaya yi ne kin tsai da mutane?" Ta ce, "Jeez girl, bi a hankali mana. Ina jiran Anti Rahima ne ta dawo kafin in fita." Na ja ɗan siririn tsaki, "Kawai ki fito ki bar mata gidan haka mana. Ba mai gadi yana nan ba." Janan ta yi ajiyar zuciya. "Kin san fa abin da ya faru wancan lokacin da na yaka." Ta ce an shiga an mata satar kuɗi da gwalagwalai, kuma dole sai da yayi Bilal ya biya ta sannan aka zauna lafiya. Bana son abu makamancin haka ya sake faruwa. Na ce sai ki ta zama ai ta mayar da ke mai gidanta. Ni dai wallahi idan baki zo nan da mintuna 10 ba ko sai dai mu haɗu a can ke mu haɗu da ke a can kawai. Ban jira ta ƙara cewa komai ba na kashe wayar, na ajiye ta a gefe na. Browsing na ci gaba da yi da system ɗina sai da ne kamar minti 15 kafin na kashe na ajiye ta mazauninta. Janan na sake dannawa kira, tana ɗauka. Na ce gani nan dan ta ce gani nan dan Allah. Sarkin gajen haƙuri kawai. Na taɓa baki ba tare da na damu da abin da ta ce ba. Na ce da ya fi miki. Idan kin iso ki kira ni kawai mu haɗu a wajen shiga. Ta ce to. Gadona na ɗan gyara kafin ta iso. Zuwa lokacin Janan ta kira ni na gama kintsawa. Na ɗauki gyale na naɗa shi a kaina yadda ya zagaye rabin ƙirjina. Da bayana na ɗauki wayar hannu. Post da flat ɗin takalmi ruwan goro kalar bel ɗina da na zanen fulawa da yake jikin doguwar rigar gown ta atamfa da nasa. Na zura takalmin a ƙafata. Aila roommate ita ce na yi wa sallama na fita. A bakin hostel ɗin Queen Amina da ke cikin campus ɗin ABU Zaria, na tsaya ina ƙarewa wajen kallo cikin neman Janan. Ina ƙoƙarin kiranta a waya na hangota a can inda ake fakin motoci a gefen hostel ɗin, tana ɗago min hannu. Murmushi na sake cike da murna da ɗokin ganinta, na taka nutse na tsallaka zuwa inda take. A tsakiyar wajen ta tare ni muka runguma juna cike da ɗoki. Duk duniya ita kaɗai ce nake jinta kamar wata 'yar uwata ta jini. Kamar yadda na san ita ma haka take a ɓangarenta. Na kalli Ines ɗinta da na ga ta fito daga ciki, ina ɗaga mata kira. Ya Almi yake? Almi ya sake sabuwar mota hala? Ta girgiza kai tana murmushi. Ina Almu ya yi arzikin sai wani abu irin wannan? Yaya Bilal ne. Na ɗan zara ido cikin mamaki na ce, "Wow, yaushe rabon da in ga yaya Bilal, har na manta. Yau dai Allah ya nufa za mu haɗu kenan."
Ta dariya da ta sa dimples ɗinta suka lotsa. Abin da ya burge ni da halittar ta kenan. Ta ce, "Sosai ma, Allah ne ya sa ban samu abin hawa da wuri ba. Shi ne ya ce bari ya kai ni tun da shi ma wajen FCE ɗin yayi. Taho mu je, muna ƙara makara." Na bi bayan ta zuwa wajen motar. Janan ta buɗe gidan gaba, ni kuma na buɗe baya muka shiga. A lokaci guda baki na ɗauke da sallama, sassanyen ƙamshin freshener ya doki hanci na haɗe da sassanyen sanyin AC da ya ɗumame motar. Muna tsakiyar watan Mai ne, saboda haka ba ƙaramin zafi muke sha ba a nan garin Zaria. A nutse na gaishe da Bilal, ya juyo a kaikaice amsa tare da juyawa ya tashi mota muka bar wajen. Babu abin da na iya ƙararwa game da shi sai dai cewa fed jeans ne a jikin shi da t-shirt mai zanen zebra a jiki, sai sunglass da ya saka ya saka ya idan shi. Hankali yake tukin nashi, sassanyar kira'ar Sheikh Malam Mishawi tana tashi cikin Suratul Kahfi. Na jingina kaina da kujerar motar na lumshe idanuna, a can kasan zuciyata kuma ina bin kira'ar bi da bi, yayin da a gefe guda shi da Janan suke hira jifa-jifa har muka isa makarantar Congo inda za mu je. A bakin gate ya nemi waje ya yi fakin, sai a baki-baki ma ya yi fakin ɗin saboda yadda wajen ya cika da mutane da ababen hawa. Muka yi mishi godiya muka sauka, ya ja motar ya tafi, mu kuma muka tunkari gate ɗin makarantar. Ranar babban sheshin malami Dr. Bilal Philips ne ke zuwa yin wa'azi, saboda haka wajen ya zai cika da mutane, wai dan ma na mata ne zalla. Duk da mun zo kusan mintuna 40 kafin a fara wa'azin, da kyar muka samu wajen zama muka zauna. Akan matan da za su shiga aljanna ya yi wa'azin ranar. Kafin ya gama jikin kowace ɗiya mace da ke wajen ya yi sanyi saboda yadda ya dinga zano abubuwan da mu mata muke yi. Muna tunanin ba wani abu ba ne bayan a junanmu ko ga mazajenmu da iyayenmu. Alhalin abubuwan nan za su iya jagorantar mu zuwa wuta. Ƙarfe 12 na rana aka gama wa'azin saboda ƙarancin abubuwan hawa da aka yi ranar. Ba mu samu mun koma cikin makaranta ba sai kusan ƙarfe 1:30. A ɗakina muka sauka, Janan ta yi sallar azahar kafin ta gama. Ni da ba na yin sallah na gama dafa mana jollof spaghetti. Bayan mun gama cin abincin kan gadon muka hau, na kunna mana fim ɗin Fix the Stars. Wani Korean fim ne muna kallo, ba mu jima da fara kallon ba. Barci ya ɗauke ni. Ji na yi an kira sunana da Naila, na amsa cikin barci. A hankali na ji an kai tattausan hannu gefen fuska na an shafa, cike da wani irin yanayi ya sa bugun zuciyata ya canja sosai. "I love you so much, baby," na ji an faɗa. Aka faɗi daidai saitin kunne na. Cikin wata iriyar tattausan murya a hankali na buɗe idanuna da ke cike da barci. Mutumin da ke zaune a gefen gadon da nake kwance ya fito min, amma saboda rashin ganin haske a ɗakin ya sa ba na ganin shi. Naila, na ji ya sake kira na cikin tattausan muryar shi, na saki murmushi a tausashe ina amsawa. Da ƙarfi na ji an daɗa faɗan Naila, wannan karan na ji an kira ni da ƙarfi. A gigice na tashi zaune, kaina ya bugu da bango, da sauri na dafe wajen, na mai da kaina kan fulo na hararar Janan da ke zaune a gefe na tana kallo na cike da alamun tambaya. A rana na jefa mata tun ƙarfi na cikin tsiwa na ce, "Dallacin malama, me haka za ki katse min barci na mai daɗi?" Ta daga kafaɗa, "Maganganu kike yi cikin barci, abin naki ya dawo ne." Na ƙara komawa kan katifar na kwanta. Wallahi kuwa Janan, yaushe rabon ma da in yi irin mafarkan nan, har na manta sai yau. Janan ta ce, "Sai ki kiyaye da addu'o'i dai. Ishaq ya zo yana jira na a waje, bari in tafi." Na duba na ga yamma har ta yi. Na miƙe ina lalubar mayafina, mu je mu rakiya to. Ta tashi na rufa mata baya.
Ɗakin na rufe kasancewar abokiyar zamana bata dawo ba, muka sauka ƙasa ni da ita. Har parking lot na raka ta inda Isaac yake jiranta, ta buɗe gidan baya ta shiga, na maida mata ƙofar na rufe. Ina ɗaga mata hannu haka suka tafi. Sai da na tsaya a kan anan ƙofar hostel ɗin na siya yogurt babban roba mai sanyi, sannan na koma ɗaki. Bayan na yi 'yan gyare-gyare da kintse-kintse, na armchair na ɗauka na ajiye a gefen gadona, na zauna na ɗaura laptop ɗina a kan gadon na buɗe tare da ci gaba da kallon da muka fara ni da Janan. Sai bayan magariba Aila roommate ɗina ta dawo, har zuwa lokacin na kan system ɗina, ta mun sallama na amsa, a gajiye ta zauna a gefen gadonta. Sai da ta huta sannan ta yi sallah ta ci sauran spaghetti ɗin da muka bari ni da Janan. Ni kam ƙarfe 7 tana yi na kashe laptop ɗina na miƙe. Ƙasa na sauka inda common room yake. Na kalli series ɗin da nake kallo a Zee World, Twist of Fate da King of Two Hearts. Ƙarfe 9 na koma ɗaki na zuwa shirin kwanciya barci ne cikin riga da wando na lafiyar katifa na kwanta. Hira muka fara yi da Aila, tana bani labarin abin da ya faru a wajen bikin da ta je ranar. Wai mutumin mace ta biyu zai aura wadda ta kasance ƙawarsu ce. Shi ne a wajen lunch party matar shi ta farko ta je tawagarta. Aka yi rashin mutunci da yamma dai ya kama ta. Dama duka yaushe ne yayansa Afra ƙawata zai sake aure. Amaryar ta haɗu da uwar gidan a shagon salon. Wallahi ziyar da aka yi a wajen sai ya baki mamaki. Kace-kace suka yi wa juna. Bayan an yi aure kuma da sati 2 ya dankara uwar gidan nashi saki. Na ji an ce kusan watanni 2 a gida, sai kwanan nan ta koma. Na yajiyar zuciya tare da girgiza kai, abin da yawancin mata suke jin tsoro game da kishiya kenan. Ta je ta fitar da su daga gidansu ko ta hana su zaman lafiya da miji ko ta zauna haka za ka ƙara rayuwarka cikin tashin hankali, fargaba da kuma takaici. Aila ta ci gaba da cewa ni wallahi gani nake babu wani abu game da wata kishiya, ba abokiyar zama ba ce, menene a ciki idan dai ka kwantar da hankalinka tsab za ku yi zaman lafiya da ita wallahi. Na kaɗa idanu, baki san komi ba game da kishiya Aila, ki shiru kawai. Ina tunanin duk danginki babu wanda take zaune da kishiya ko? Ta dafa kafaɗa. Anti ni fa ce kawai kuma suna zaune lafiya ita da kishiyarta. A hankali murmushi ya subuce mun, to wannan sa'a ce ta yi ba ƙarama ba. Ina gaya miki, wallahi da ta yi rashin sa'a gaba ɗaya sai ta girgiza family ɗinku saboda sanabi. Aila ta girgiza kai ta ce ina ba na tunanin haka. Kada dai ki ce min ba ki son kishiya ne Naila. Murmushi kawai na yi na gyara kwanciya tare da mata sai da safe. Dare ya tsala matuka yayin da barci ya gagari idanuwa na, zuciyata ta yi wani irin nauyi. Ji nake kamar an ɗauki wani gungumen dutse an ɗora min a kai. Numfashi ma sai dai da na ji ya fara gagarata. Hankali na janyo wayata da headphone na haɗa na kamo kira'ar Sheikh Malam Ahmad Suleiman na kunna. Idanuna lalimshe ina bin kira'ar a cikin raina. Domin kuwa ni a gaskiya na tsani kishiya, tsanata da ita ba ƙarama ba ce, na tsane ta da duka zuciyata. Tunanin zama da kishiya kaɗai a cikin raina yana sa jinin jikina tafasa. Zuciyata tafi kamar ana ɗiga mata ruwan dafaffiyar dalma. Allah ya gani ba na son kishiya, ina kuma da yaƙini a cikin raina. Ko zan mutu tuzuruwa sai dai hakan ta faru, amma ba zan taɓa zama da kishiya ba saboda ni na san za a iya tambaya. A shekaruna 7 a cikin rayuwa na ɗanɗana zafin kaidi irin na kishiyar uwa, wanda a wani dare da nake kira da baƙin dare, ranar mahaifina yake sake aure kyakkyawar bafulatanar mata fara doguwa tsayi wanda ta fi gaba ɗayanta ta miƙe babu lanƙwasa ko duƙawa. Har yau ina mamakin dalilin da ya sa baba ya aure ta.
Idan kyawu ne, mahaifiyata tana ɗaya daga cikin kyawawan cikin danginsu, kasancewarta ruwa biyu, Shuwa Arab da kuma Barbanci, ya sa ta kasance mace ɗaya tamkar dubu, kyawu, ladabi, biyayya, iya girki, kwalliya, kada ma a yi maganar tsafta, dan gani nake duk duniya babu na biyun mahaifiyata a tsafta. Saboda haka dalilin auren babana da Bafulatana Ramata, ƙazamiya mara ƙira, har yanzu yana nan na kasa samun amsa. Bana taɓa manta ranar da aka kawo ta gidanmu, ina ta murna an kawo min wacce zan kira antina. Masu kai amarya sun shigo da habaici suka tafi da baƙaƙen maganganu a bakinsu. Duk mahaifiyata da abokanta 'yan darnar cinya suna jin su, amma suka kau da kai kamar ba su ji ba. Wannan abu ya bakanta musu rai. Wata daga cikin ƙawayen mama da ta kasa kau da kanta ta tanka musu, ba ɓata lokaci suka hau zage-zage kamar dama jira suke yi ko kuma da guzurin zagin suka shigo. Ta kyara aka ba iya Lami haƙuri, su kuma suka tafi. Bayan tafiyarsu babu jimawa su ma 'yan darnar cinya suka yi mana sallama suka tafi, suna ta ƙara ba mama haƙuri. Ni kam ina zaune muku lokacin ina jiran mahaifina ya dawo, bai dawo ba har bacci ya ɗauke ni. Can zuwa cikin dare hayaniya ta tashe ni, ba wai kuma normal hayaniya ba, kukan mahaifiyata ne ya tashe ni wanda nake jiyowa yana tashi daga can ɗakin babanmu. Kasancewar gidanmu ɗakuna huɗu ne, biyu suna kallon biyu, ɗakin mama shi yake kallon na amarya da baba. Daga tagar cikin ɗakin mama na leƙa ina hangen ta tsugune a gaban baba, matar da aka kai mishi a matsayin amaryar shi a zaune a gefen shi, kamar za ta hau cinyar shi, tana ta wani firirita. Bayan ban jiyo abin da suke cewa ba, daga ƙarshe dai na ga mama ta tashi ta faɗo ɗaki da saurinta. Babu ɓata lokaci ta lalubar mayafi ta yafa nata. Ni ma ta miƙo min nawa. Ina tambayar ta ina za mu je mama, amma saboda tsabar kukan da take yi ta kasa amsa min. Hannuna kawai ta kama ta ja muka fita daga ɗakin. Sai yan uwa sai ku yi haƙuri, a nan za mu dakata, sai kuma mun haɗu a ci gaban wannan labari. Kamar kuma yadda na gaya muku, sakamakon dakatawar da shirye-shiryenmu suka yi na ɗan wani lokaci, insha Allah yanzu za mu ci gaba da kawo muku ragowar shirye-shiryenmu waɗanda muke fatan insha Allahu za su ci gaba da nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Insha Allah sai mun haɗu a labari na gaba domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan sabon labari. Kada dai ku manta da danna wannan channel subscribe. Ga waɗanda kuma suka kasance ba baki ba ne a wannan channel tamu, sai su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment, ma'ana sharhi akan dukkan wani labari da muka ɗora. Sai mun ji ku. Bisalam, kwana lafiya.